Idan kana so ka koyi yadda aka generating certificates da yawa a lokaci ɗaya, kun gan su, ba tare da ka zo kana yi one by one, kana sauya suna, kana ƙara zuwa kana ƙara sauya suna ba. In kana so ka yi su one by one, ka biyo ni a cikin wannan bidiyon, zan koya maka yadda ake yi. Fara za ka fara zuwa kai designing certificate ɗinka. Kun gan shi nan yanzu, wannan downloading ɗinsa na yau ba zama na rubuta ba. Kun gan shi nan, gashi nan simple certificate ne, ga wurin rubutu na already na sa signature haka da date da sauransu. Abin da za a dinga canzawa shine sunan mutane. Maybe certificate ɗin zaka ba da certificate irin wannan kamar guda 100. Kaga yanzu da a ce sai ka zo ka rubuta one by one, ka yi wannan, sannan ka buɗe sabon page ka ƙara sa wannan, ka ƙara rubutawa da sauransu. To ba sai ka yi haka ba. Simple, ka zo bayan ka yi generating receipt ɗinka a certificate ɗinka kamar haka, za ka zo Excel ka yi creating form. Ok, gashi simple na yi creating a Excel na mutum 20, ga sunan, ga sunan su nan ga baki ɗaya suna rubuta, kun gani. Za ka iya ƙara sunan ko mutum nawa ne a nan gurin. Bayan ka gama sai ka saving a file ɗinka. Gashi nan na yi saving file ɗina, yana desktop. Ok, ga sunan shi nan. To sai ka zo yanzu, bari zo in goge wannan rubutun, tunda kun ga za mu yi amfani ne da shi da yawa. Sai ka goge wannan rubutun, ka tabbatar abin rubutun ka yana nan gurin. Ok, sai ka zo, gashi muna home yanzu, sai ka dawo under mailings, ok, tab, gashi nan, sai ka danna select recipient list. Ok, in ka danna sai ka zaɓi use an existing list. In ka danna zai buɗe ma guri da aka zaɓi list, sai ka je ka zaɓi wancan list ɗin. Gashi wannan list ɗin. Ok, gashi nan na zaɓe shi a nan, kun gan shi. Sai ka selecting open. In ka yi selecting open, sai ka bar shi a nan number one ɗin, sai ka danna ok. In ka danna ok, ba za ka kuma ya faru ba. Bayan ka zaɓa a nan gurin, ka tabbatar ka zaɓa, sai ka zo next, wajen insert merge field, gashi nan, sai ka danna, sai ka zaɓi names, tunda names za mu ƙara ba serial number ba. Sai ka zaɓi names ɗin, gashi nan za ga names ya hau. In ka tabbatar names ya hau, sai ka zo na gaba, na uku kenan, shine step na uku. Kun ga step na farko, kun ga na biyu, ga na uku. Sai ka danna finish and merge, sai ka danna edit individual documents. In ka danna sai ka bar shi a all ɗin, ka tabbatar yana all, sai ka danna OK. Kana danna OK, yanzu gashi nan ya generating. Kun ga yanzu sabon file ɗin complete da na sunayen mutanen ya hau. Yanzu za ka yi danna Control P in printer shi da kai ka tura. Gashi nan kuna gani yanzu paper guda 20 kenan za a gani. Simple, ka tura printing ba tare da wata matsala ba, ba sai ka tsaya kana yi one by one da sauransu ba. Simple, dannawa ɗaya, idan guda 100 ne yanzu zai je ma a generating ɗinsu, ka ci gaba da tafiya.